Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Abokina, kashi na biyu. Ita dai Yasmin har yanzu bata dawo daga dogon shock ɗin da ya kamata ba. Har yanzu ba magana sai ido da take bin mutane da shi, sabanin Momi da za a iya cewa da sauƙi don har tana magana, kuma ɗazuma ta taka ta je toilet da kanta. Allah sarki, a can ko ɗaya ɓangaren na sauke ajiyar zuciya tare da cewa tabbas akwai abin da ke damuna, kuma zan sanar maka ba don komai ba sai don irin girmamawar ƙaunar da kai da familinka kuka nuna a gare ni a daidai lokacin da nake cike da buƙatar hakan. Daidai nan ne kuma kanwarsa ta shigo da wani katon faranti da ke sheke da kulolin abinci. Ta nufo gurin namu tana ce masa, "Yaya, food is ready. Kan dining table zan kai ko kasa za a shimfiɗa muku carpet?" Ya juyo yana kallo na tare da ɗan ɗage girarsa ɗaya. "A ina ka fi so, aboki?" "Ko ina mana, a aje," na faɗa ni ma ina murmushi. Ya ce, "No, ka zaɓa kawai." "Ok, to kasa." Ya dube ta game da cewa, "Kin ji ai." Kafin ma ya ƙarasa, tuni ta nufi inda za ta jere mana abincin. Ya mai da kallonsa gare ni game da soma faɗin, "Sunana Habib Abdullahi, kamar yadda ka gani nan ne gidanmu, kuma mu biyu ne rak gurin iyayenmu, daga ni sai kanwata Fa'iza, wato wannan da kake gani yanzu. Mominmu ita ma ai ka ganta ko?" Ba tare da ya jira cewa ta ba, ya sake ɗorawa. "Momi da dadinmu auren soyayya suka yi, kuma har yanzu ita kaɗai ce matarsa. Daddy da Momi sun haɗu ne a gurin NYSC, wanda nan ne Allah ya kulla dangantakarsa a tsakaninsu da ta kawo har yau suke matsayin ma'aurata da 'ya'ya biyu, wato ni da kanwata. Daddy na ambassador ne a ƙasar Afirka ta Kudu. Yanzu haka yana can, sai dai yana zuwa, mu ma kuma muna zuwa. Dalilin haka kuwa shine momin tamu principal ɗin wata makaranta ce da ke nan Sokoto. So shi yasa muke zaune a nan, sai dai zuwa gurin juna idan har buƙatar hakan ta taso. Mun yi karatu kuma muna kan yi. Yanzu haka digiri nake haɗawa a fannin har haɗa magani, pharmacy. Haka zalika kanwata Fa'iza ɗaliba ce a makarantar School of Nurses, ita ma a nan Sokoto. Wannan shine takaitaccen tarihi na." Na sauke ajiyar zuciya cikin murmushi da tunda na haɗu da Habib na kasa dainawa kafin na ce, "Masha Allah, gaskiya na yaba da wannan family naku, ko ba komai suna da karamci. Dan ni ganau ne ba jiyau ba." Habib ɗin ma murmushi yayi ya ce, "Nagode. And what of you?" Na ce, "Ni kuma sunana Abubakar Yakubu, kamar yadda ka ji. Yakubu shine sunan mahaifina, kuma shi ɗin ɗan sanda ne, kuma ɗan asalin jihar Zamfara ne, shi da mahaifiyarmu. Bayan ya zo nan ne ya ƙara auren wata matar 'yar asalin nan jihar Sokoto, sai ya zama yana da mata biyu, kowaccensu kuma tana da 'ya'ya. A gurin mamanmu mu uku ne, yayin da amaryar babanmu take da 'ya'ya huɗu, kasancewar haihuwar ta ta farko 'yan biyu ne. Mahaifina yana zaune da mu ne a cikin barikin 'yan sanda, kuma nan muke rayuwarmu. Mu ma mun yi karatu kuma muna kan yi. Wasu daga cikinmu sun yi aure har ma suna da 'ya'ya. Ni yanzu haka ina karatu ne a Polytechnic Sokoto, fannin engineering nake haɗa diploma ta. A taƙaice wannan shine tarihi na." Habib ya girgiza kai, "Masha Allah, nice family. Naji wannan, sai kuma damuwarka, dan nima ina da tawa damuwar da zan sanar ma domin shawara. Kai ma zaka gaya min taka ai." Cikin gamsuwa na ce, "Zan gaya ma Habib, mutumin da zai kaunace ka ya kuma nuna maka kulawa, ai shi ɗin ba kashin yadawa ba ne." Habib ya yi maza ya ce, "Tabbas, amma bari mu fara cin abinci ko?" Na ce, "Kai, gaskiya wannan kayan snacks da na ci sun cika min ciki, yanzu kan bani da gurin sa wani abu."
Habib ya ce, "Ba zai yi ba gaskiya. Saboda kai kawai Mommy ta shiga kicin ɗin nan fa." Na ce, "To, zan ci anjima." Ya ce, "Ko da na ji, to gaya min me da ba sai ka karasa ba. Na sani kuma shi nake niyyar gaya maka. Watakila za ka bani shawara ta za ta zama min mafita." Murmushi ya yi cikin jin daɗin wannan maganar tawa. Nan na soma bashi labarin. Ranar Juma'a ce da yamma, kuma kamar yadda aka san kowace Juma'a da tsananin rana da zafi, to wannan ma haka ne. Mutane harkoki suke, amin, mutane har roko suke, Allah ya sa a yi ko da yayyafi ne, saboda tsananin zafi da jama'a ke ciki. Canza tufafina na yi daga farar jallabiya da na sa sanda za mu je masallaci sallar Juma'a zuwa kayan ƙwallo, kafin kuma na fito riƙe da wayata da earpiece a kunne na. Filin ƙwallo na nufa, ina ɗan bouncing irin namu na gayu, sai kawai na ji wayata tana ringing. Bayan na ɗaga wayar da sallama a bakina, sai na ji muryar mace tana tambayar da wa nake waya. Na yi sakare ina mamakin irin wannan yarinyar. Mutum ya kira ka sannan ya tambaye ka da wa yake magana. Dan tsaki ne tare da cewa, "Ke baki san wa kika kira ba ne?" Cikin bacin rai ta ce, "Kai, bana son maganar banza, kamar ya ban san wa na kira ba." Cikin nawa bacin ran na ce, "Ba kya son maganar banza kuma kika neme ta? Kai me kai ka ɗaukar wayar mutane?" Ita ma da jefo min tambayar kamar za ta ya fito ta cikin wayar ta mare ni. Na ce, "Kin ga malama, kar ki rena min hankali, ina da abin yi." Ina gama maganar kuma na kashe wayar. Ta kira wayar na katse, ta sake kira, still na sake katsewa. Ji nake kamar zan ganta in ta gaura mata maruka. Haka kawai mutum ya kira ka ya bata ma rai. Ina tafi ina masifa a cikin raina ni kadai. Kawai sai na tuna ɗazu fa wayar Al'amin ta faɗa a ruwa, kuma ya bani layinsa ya ce in saka masa a ɗayan gidan SIM ɗina. Sai kawai na yi shiru na kuma dakatawa daga tafiyar da nake. A raina na ce, wannan fa tafi ni gaskiya, ashe ni ne mahaukaci. To amma ai ita kuma ko da haka ne mutum magana zai yi cikin mutunci. Wani kuma ɓangare na zuciyata ya ce, to ai kai ma ka hasalata, saboda ita sai da ta fara tambayar ka da wa take waya, tunda ita ta ji sabanin muryar da ta kira. Malam, kawai baka da gaskiya, kira ta ka bata haƙuri, kar ka bata ma Al'amin soyayyarsa, kila ma budurwarsa ce. Haka na ji wata murya tana raɗa min a kunne na, wanda hakan yasa na yi saurin juyawa. Naga ba kowa sai ni kaɗai. Sai kawai na yi murmushi game da shafa kaina na ce, ban zama mahaukacin ba, yanzu dai nake shirin zama mahaukacin. Nan na samu wani ɗan dakali na zauna ina mai ƙoƙarin lalubo nambar wacce ta kira ni ɗazun, gami da danna mata kira. Kara ɗaya wayar ta yi, sai gashi ta ɗauka tana cewa, "Hello." Sai da na saki murmushi kafin na ce, "Baiwar Allah, yi haƙuri, ɗazun mun samu saɓanin fahimta ne. Mai wayar baya nan, ya ɗan fita, amma in ya zo zan gaya masa sai ya kira ki." Ita ma daga can ina jin sautin murmushinta, alamun ragewar fushin nata kenan, kafin ta ce, "Ba komai, kuma ni ma ka yi haƙuri." Na ce, "Okay, na gode." "Ni ma ina godiya," ta faɗa daga can ɓangarenta. Shiru nai cikin nazari, a cikin raina ina faɗin, kai, rashin haƙuri bai yi ba. Ina cikin wannan tunanin ina sake bibiyar kiran da ta yi min na farko. Ka mamaki na kuma sai na ga ai tun asalin kiranta na farko layina ne ta kira, ba na Al'amin ba. Ya salam. Na furta hakan a fili kafin na dafa kaina da duka hannaye na biyu, game da tambayar kaina, wannan wani irin rudani ne wai? Kwallon da ban samu na je ba kenan. Na ci gaba da zama a nan inda nake, zuciyata na ci gaba da min sake-sake kan wannan sabon al'amarin. Ina cikin wannan tufka da warwara har aka soma kwalle kiran sallar magarib. Daidai lokacin kuma na hango group ɗin abokaina sun taso daga ƙwallo, ana tafi ana ta musun ƙwallo da aka yi yau. Saurin miƙewa ne ina ƙoƙarin juyowa, suka yo ca a kaina. "Kai banza, yau me ya hana ka zuwa filin ƙwallo? Kai dan iska, yau kuma me kake jira da baka zo ba? Amma an yi dan iska, wato lafiyar ka kake fitowa. Kai me kake a nan baka?" Waɗannan kalaman suke ta min, su ne suke ta min, wacce har na rasa mawa zan amsa mawa, wa kuma zan ƙyale. Babu wacce na amsa daga cikinsu. Madadin hakan ma sai na nufi gida na canza kaya. Na yau alwala, Na nufi masallaci. Bayan mun idar da sallar isha'i, ina ɗakin mamanmu kwance kan doguwar kujera da ke cikin falonta. Tashar NTA ce ke ta watso abubuwa ta cikin 'yar madaidaiciyar tibin mamanmu da ke girke a cikin falonta. Idan ka gani zaka ce kallon nake yi, amma kwata-kwata hankalina baya duniyar mutane, kuma ni kaina ban san tunanin me nake ba. Daidai nan kuma mamanmu ta shigo ɗakin, kasancewar ita ce yau da girki. Tun ɗazu tana can kicin aikin rabon abinci. "Kai kuma lafiya ka zo ka wani kwanta?" Ta tambaye ni tana ƙoƙarin shiga cikin kuryar ɗakinta. Murmushi kawai na yi ina faɗin ba komai. Ta ce, "To, abincinka yana kicin." Murmushi ne ina faɗin goro kaga jalala. Yanzu da ina da aure, ai sai dai ta ce huffi wanka zaka fara ko abinci. Waya ta ce da ke ƙara ta katse min tunani da nake. Na tsira wayar tawa ido, ganin numban ɗazu ce ke kira na. To me na kira na kuma? Tunda ai ba ma layin Al'amin ba ne ta kira ba. Ko ɗazun nawa ne. Ganin wayar na gab da tsinkewa yasa na ɗaga game da amsa sallamar da take kwararo min. "Baka fushi, ya kake?" Naji ta faɗa. Dariya na yi ina faɗin, sunan da kika samun kenan? Daga can ta ce, "Eh mana, ai shine yafi dacewa da kai." Nace, "To ai shikenan. Yanzu dai ya ake ciki?" Ta ce, "Kawai na kira ne ba tare da ni ma na san dalilin kiran ba." Na ƙara gyara kwanciyata kan doguwar kujerar da nake kwance. Wayar na yi min daɗi kafin na ce, "Hakan ko zai yi? To me zai hana?" Ta tambaye ni. Ni ma ban sani ba. Abin da na ce da ita kenan, ina mai ƙoƙarin rage sautin TV da nake ganin yana rage min jin daddaɗar muryarta. Amma kai ka san cewa ka sai kuma na ji ɗib sanadiyar tsinkewar wayar. Da hanzari na kai duba na ga wayar tawa, wai ko ita ce ta ɗauke, amma sai na ga ba haka ba ne, watakil katinta ne ya kare. Na furta hakan a fili, don haka da hanzari na miƙe na fita zuwa waje. Kati na siyo na loda, na danna kiranta. Kamar jira take yi sai gashi ta daga. Na ce, "Ɗazun muna magana sai ta tsinke." Ta ce, "Eh wallahi kati na ne ya kare." Daga nan ɓangare na nace, ni ma na yi tunanin hakan. To me kike da niyyar cewa? Yasmin ta yi fari da idanunta kamar tana gabansa ta ce, "Na manta abin da na yi niyyar furtawa." Na ce, "Ai baki isa ba." Murmushi ta yi tana mai ƙoƙarin buɗe durowan kayansu ta ciro hijab ɗinta tana ƙoƙarin sakawa ta ce, "Gashi kuwa hamma na wuce." "Haka kika ce?" Na faɗa ina mai limshe manyan idanuna. Alamar dai wayar tana min daɗi. Ta ce, "Eh mana." Daidai lokacin anti mai Jidda ta shigo tana cewa, "Wai ke wani irin kalar wulakanci ne? Ko ba za ki je makarantar daren ba ne yau?" Yasmin ta yi hanzarin cewa, "Afuwan anti, ina zuwa yanzu zan fito." Anti mai Jidda ta juya ta bar ɗakin tana tsaki. Daga inda nake zaune ina jiyo su. Na ce, "Kin ɓata wa anti rai, ba ruwana in ta zane ki, ina unguwarmu a gidan babana." Ta ce, "Ina ne unguwar taku take?" Muna shiyar ma. Sai kuma na yi shiru. Anya kuwa na yi wa kaina adalci in na gaya mata sunan unguwarmu bayan ban san ko wace ce ita ba? Watakil me yasa kai shiru ne? Dan murmushi ne kamar tana gani na nace, "Ba komai." Dariya Yasmin ta yi tana cewa, "Kai dai mai yar gaskiya, ko dai tsoro kake na sace ka?" Na kama filan da ke kanka katifa ta na rungume kafin na ce, "Ke kin isa ma?" Ta ce, "Ban isa ba kenan." Na ce, "Ƙwarai kuwa, dan ni ma ai baki san wane ne ne ba." Man leɓe ta ɗauko tana shafawa kan jajayen laɓanta masu tsananin taushi kamar alewar lollipop. Ta ce, "Ba za ka ji tsoro ba in na gaya maka ko kaiwa?" Fisge wayar Umma ta yi tana nuna ma Yasmin hanyar fita. "Oya wuce, kin tsaida yar uwarki tun ɗazu, kin zo nan kina wani shashanci." Yasmin ta yi hanzarin jawo jakar littafinta ta nufi ƙofa tana faɗin, "Umma, na gaya mata ina shiri ne, kuma ita sau nawa ina tsayawa jiranta, sai ita ce yau ɗai za ta ce ba za ta jira ni ba." Umma ta nufo ta. "Oh lalle Yasmin, kin riƙa har ma." Ai kafin Umma ta karaso Yasmin ta yi fit ta fice daga ɗakin, don ta san in ta shigo hannun Umma ba za ta sha ta da kyau ba. Cikin aji sai surutu suke har baka jin muryar wani.
Yayin da kwata-kwata Yasmin ba ta tare da su. Ta yi nisa cikin duniyar tunanin sabon mutumin da suka haɗu da shi a yau ɗin nan. Suna cikin wannan hayaniyar ne Malama Khadija ta shigo ajin nasu. Sai duk suka miƙe suka kwashi gaisuwa. Kai tsaye allon da ke wurin ta nufa, ta rubuta "Test". Sai gaba ɗaya 'yan ajin suka ɗauki wuta don abin ya zo musu a bazata. Anti Mai Jidda ta kalli Yasmin cikin tsananin ruɗani tana tambayar, "Test kuma?" Bata san Yasmin na cike da haushinta ba. Cikin tsiwa ta kalle ta tace, "Tambaya ta kike?" Cikin matuƙar mamaki Anti Mai Jidda ta kalle ta tace, "Yasmin, ni kike gaya wa haka?" Sai kawai Yasmin ta zumbura baki ta kawar da kanta gefe. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.